الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Hajji, da muna ayata
28.
Ayata 28. Kafin mu shiga, akwai sanarwa. Akwai kwamitin wannan masallaci, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, waɗanda suke ɗaukan ragamar gudanar da wannan tafsiri da kuma sauran ayyuka da ake gudanarwa a wannan masallaci, suna sanar da al'umma, sawa'un nan cikin garin Bauchi ko wajen Bauchi, game da buƙatar da masallaci ke da ita na wutar sola, a solar power. Kamar yadda aka sani cewa harkar man inji ya yi tashin gwauron zabo ƙwarai da gaske, kuma da yawanci karatuttuka da ake yi da wasu activities da ake yi na wannan masallaci, kai har ta salloli ma, ana buƙatar sai an kunna inji saboda rashin samun isasshiyar wutar lantarki da kuma rashin tabbas. Wani lokaci ana cikin yi ma za a ɗauki. To kaga wannan ba abin dogaro ba ne yayin da ake wani abu na da'awa ko na karantarwa ko na sallah na ibada, to dole a koma kan janareto. To kuma shi injin yanzu ya zama shi ma riƙe shi tashin hankali ne saboda tsadar diesel kamar da kowa ya sani. Don haka babu wata hanya mafi sauƙi da za ta rage wa wato shi wannan kwamiti wahalhalu na sayan mai irin samun wutar sola. Wutar sola, kamar da aka sani, idan aka riga aka sa ta, to shikenan kusan an ɗauke wannan nauyin ko kuma zai yi sauƙi ƙwarai da gaske. Don haka sun nemi waɗanda za su zo su yi estimating ɗin abin da ake ganin masallacin na nan da kuma na can mata zai ci. An yi estimating ɗin kusan abin da ya doshi miliyan 4. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon taimakawa, su taimaka wajen a samar da wannan energy ɗin. Idan mutum zai taimaka kai tsaye ne, ya zo ya samu su 'yan kwamiti ɗin ya yi magana da su, ko kuma idan yana da wani kamfani wanda yake ƙwararre, tun da yawanci yanzu masu hali sun koma suna sa wutar sola ne a gidajensu, saboda haka sun san yadda sha'anin wutar sola yake. Saboda haka in kana da wani kamfani da kai ta'amuli da shi, kana iya kawo shi ya zo ya duba kai da shi kawai. Mu dai abin da ake buƙata a gade wutar solar kawai. Saboda haka in akwai wata hanya da zaka iya samu wutar solar ba tare ma da 'yan kwamitin sun sa hannu a ciki ba, to wannan ma duk buƙata ne. In kuma a'a, baka da wannan hanyar, to ka samu 'yan kwamitin, su za su iya haɗa ka da waɗanda suke aikin wannan domin a taimaka. Sana ɗaiɗaikun mutane, idan akwai wanda yake da wani taimako da yake ganin zai bayar, duka dai ƙofa a buɗe take. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Wannan buƙata buƙata ce da kusan dukan manyan masallatanmu suna da buƙatar haka, saboda yawanci muna dogaro ne da injinnika wajen gudanar da ayyukanmu, saboda ba ma iya dogaro da NEPA. Saboda ka kunna fitilu, ka kunna kyamarori, ka ɗora akan NEPA, kuna cikin yi za a ɗauke. Saboda haka komai naku ya tsaya kenan ko ya lalace. Don haka ake dogaro da Da injininnika. To su kuma injinan ka san kaga yanzu yadda suka koma, riƙe su kuma shi ma ya zama da wahalar gaske, abu ne wanda ya yi tsanani ƙwarai da gaske. Don haka akwai buƙatar a ce hatta sauran manyan masallatanmu na ko'ina ma wanda aka san cewa ana ayyukan da'awa a cikinsu, ilmantarwa, karantarwa, a samu masu halin cikinmu su yi ƙoƙari a samar da irin wannan. Zai taimaka wa rage wa masallacin buƙatar kuɗin mai da sauran abubuwa irin wannan. Allah ya taimaka.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Da farko muna maraba da ɗalibanmu, 'yan uwanmu da suka zo daga Kano domin ziyartar wannan majalisi na tafsiri. Muna addu'ar yadda Allah ya kawo su lafiya, mai da su gida lafiya, kuma ya sa musu wannan zumunci a cikin mizanin ayyukansu. Muna godiya ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala cikin ayoyin da muke tafsiri a kansu ya umarci Annabi Ibrahim alayhis salam cewa ya shelanta wa mutane cewa su je hajji. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa ya tuka rijalan, za su zo maka a ƙasa a ƙafafunsu, wa ala kulli zamirin, za kuma su zo akan dukkan wani raƙumi mai ɗamamman ciki ko abin hawa wanda aka hora shi domin tafiya cikin gaggawa. Ya'tina min kulli fajjin amiq, Allah ce za su zo daga kowane wuri mai nisa, liyashhadu manafi'a lahum, dan su halarci ababan amfani gare su, dan su halarci ababan amfani da za su samu a wannan aikin hajji ko a wurin aikin hajji. Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin, su kuma ambaci sunan Allah a cikin kwanakin nan sanannu, da su ne kwanakin a 10 na farko na watan Zulhijja wanda muka yi magana a kansu a jiya. Alama razaqahum min bahimatil an'am, su ambaci sunan Allah akan abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi waɗanda da su ne ake yin hadaya da kuma su ake layya. Yayin da aka zo yanka su za a ambaci sunan Allah lokacin da ake yankan su. Wa yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, sannan sai Allah ya ce fakulu minha, dan haka ku ci daga waɗannan dabbobi da kuka yanka kuka ambaci sunan Allah lokacin yankan su. Wa at'imul ba'is al-faqir, kuma ku ciyar daga labaitaccen mabukaci, matalauci wanda yake cikin tsananin buƙata. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da cewa wanda ya yanka layyarsa ya ci daga cikin abin layyarsa ko hadayarsa ko layyarsa, sannan kuma ya ciyar da alba'is al-faqir. Alba'is wanda ya kai matuƙa wajen buƙata, wanda da ka gan shi kaga alamar buƙata tare da shi, daga yanayinsa da tufafin da yake saye da shi. Wannan shine alba'is alladhi zaharat alaihi atharul bu'si, da ka gan shi zaka ga alamun rashi da babu da talauci a tare da shi, yanayinsa da irin kayan da yake jikinsa, wato talaucinsa ya bayyana a fili saboda tsananinsa. Alfaqir wanda ba shi da komai, ko kuma koda yana da shi ma bai mallaki abin da zai ishe shi ba, abin da ya mallaka ko rabin shekara ba zai yi masa ba, to wannan shi ake ce masa alfaqir. Wasu daga cikin malamai suka ce alba'is shine wanda talaucinsa ya kai matuƙa, kuma shine ɗin da ya alfaqir. Wato waɗannan sifofi guda biyu an haɗa su ne domin a sifanta mutum ɗaya, shine wanda yake galabaitacce Kuma talaka, wato bayan wato talaucin da yake tare da shi ma har ya bayyana a fili, ya kai tsanani saboda rashi. Don haka ma waɗannan sifofi guda biyu aka raba su da juna ba tare da sanya wau a tsakaninsu ba. Ba a ce wa at'imul ba'isa wal faqira ba, sai aka ce al ba'is al faqir. Na nuna maka cewa sifa ce ta mutum guda ɗaya wanda talauci ya kai masa talauci har ya bayyana tare da shi saboda tsananin talaucin. Wannan ambatan al-faqir, al-ba'is na al-faqir a tare domin a motsa mana da ainihin tausayin da yake cikin zukatanmu, a gaya mana cewa akwai cikin mutane waɗanda talaucinsu ya kai talauci da ka gansu ma to ba sai sun maka bayani ba, yanayinsu kaɗai yana maka bayanin cewa ga halin da suke ciki. To waɗanda ya kamata ka tausaya musu. Abinda ka yanka na layyarka ko na hadayarka, to in ka ci ka tuna da su, su ma ka ciyar da su. Wannan yana nuna maka cewa wato ciyar da wanda yake cikin matsanancin buƙata ya fi falala akan wanda bai kai shi buƙata ba. Wato sadaka ga wanda yake cikin tsananin buƙata ta fi falala akan wanda bukatarsa bata tsananta ba. Don haka aka hada alba'is sannan kuma aka ce alfaqir. Sannan da Allah subhanahu wataala ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan abin da kuka yanka na hadayarku, na dabbobin da kuka yanka na hadaya. Wanda yana nuna halaccin wanda yanka dabbar hadaya, sawa'un hadayar nan ta wajibi ce ko ta tadawu'i ce, ya halatta ya ci wani abu daga jikinta. Wato a nan halaccin bai taƙaita akan hadayar da take ta tadawu'i kadai ba, har ta farilla. Mutum ne ya aikin hajjin tamattu'i ko ya aikin hajjin kirani da ake buƙatar dole sai ya yanka a wannan hajjin, to idan ya yanka abin da ya yanka na hadaya, to zai iya ɗaukan wani abu daga ciki ya ci, ba wai sai kawai hadayar da take ta taɗawu'i ba. Shi wannan taɗawu'i daman wannan bil ijma an yarda cewa zaka ci, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya halatta maka ka ci daga abin da ka mallaka, wannan kuma mallakinka ne, ya halatta ka ci. Da haka wannan haka nan fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi dangane da layya, dangane da naman layya, Annabi ya ce kulu wa at'imu wadakhiru, kulu wa at'imu wadakhiru. A wata ruwaya ya ce fa kulu wadakhiru wa tasaddaqu. Kulu ku ci, wa at'imu kuma ku ciyar, wadakhiru kuma ku ajiye. Wato ku ci, ku ciyar kuma ku ajiye. A wata ruwayar, wannan ruwayar tana cikin sahihaini, hadisin Salama ibn al-Akwa. Akwai wata ruwayar a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim da Sunan Nasa'i, hadisin Abdullah ibn Waqid, Annabi ya ce fakulu wadakhiru wa tasaddaqu, ku ci ku ajiye wani abu daga ciki kuma ku yi sadaka da wani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanka dabbobin hadaya lokacin da ya tafi hajjinsa ta bankwana, hajjinsa guda ɗaya, ya yanka abin hadaya raƙuma 100, ya yanka raƙuma 63 da hannunsa, sauran kuma ya bar Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya yanka masa a madadinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yanko wani ɓangaren tsoka daga kowanne abin yanka da ya yanka, a dafa a bashi ya ci. Saboda haka ya ci daga namar wannan layyar, sannan kuma ya sha daga romanta. Haka Imam Muslim ya rawaito a hadisin Jabir ibn Abdullah, hadisi ne dogo wanda yake sananne. Don haka mustahabbi ne, kamar yadda wannan yake nunawa, mustahabbi ne, sunna ce ga wanda yayi layya, sawa'un layyar ta wajibi ce kamar wanda yayi hajjin kirani ko ta tamattu'i, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga abin hadayarsa, kaga a hadayarsa ta wajibi ce, tunda hajjin kirani yayi, hajji yayi na kirani, wato ya haɗe da umarar da hajjin yayi su tare. Wannan shine ake kira hajjul qiran. To Annabi shi yayi, saka yankan da zai yi a wannan hajjin yanka ne na wajibi, amma duk da haka za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci daga wannan. To haka nan yankan da yake na mustahabbi, wato ga wanda ya misali hajjin ifradi, ko ka kawai dai ma ya sayi dabbobi ya ce a yanka saboda a rabawa mabukata, to wannan shi ma ya halatta, mustahabbi ne a gurin sa ya ci. Wannan ita ce maganar da dama daga cikin magabata, kuma ita ce maganar da yawa daga cikin malamai, sabanin al-Imam Shafi'i.
Wanda shi ya tafi akan cewa idan yankan hadayan nan na wajibi ne, to mutum ba zai ci daga wannan naman ba, saboda wannan naman ya wajaba ne da ihramin da yayi, ya yi ihramin tamattu'i ko ya ihramin kirani, to wannan naman ya wajaba daga wannan ihramin ne, don haka ba shi da rabo a ciki, sai dai a bawa talakawa mabukata. Haka kamar wato kamar yankan da zai na kafara, yankan fidiya. An san yankan fidiya, wanda ya yankan fidiya baya ci daga cikinsa. To haka nan ya ce wanda ya yanka na hajjinsa tamattu'i ko hajjinsa na kirani, Imam Shafi'i yana cewa ba zai ci daga wannan ba. To amma wannan sabanin a sauran magabata da kuma sauran malamai wanda suke ganin cewa ya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance ba tsakanin hadayar da aka yi ta ta wajibi da wacce ba ta wajibi ba. Bai ce kada ku ci sai daga wadda ba ta wajibi ba, bai faɗi haka ba, cewa ya kawai fakulu waddakhiru wa tasaddaqu, ku ci wani ɓangare, ku aje wani ɓangare, ku yi sadaka da wani ɓangare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a dunkule, saboda haka babu wani dalilin warwarewa a ce in ta wajibi ce ba za ka ci ba, sai in ba ta wajibi ce sannan za ka ci. Wannan babu wani dalili. Sannan kuma aikinsa shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa ko ta wajibi din ce za ka ci, saboda shi yajin kirani yayi, kuma aka yanka raƙumi 60, aka yanka raƙuma, aka soke raƙuma 100, kuma ya riƙa cewa a riƙa yankan masa daga naman wannan raƙuma gaba ɗaya, ana sawa a tukunya ana dafawa ana bashi yana ci kuma yana shan romansa. To kaga wannan dalili ne da yake nuna cewa babu wani bambanci tsakanin hadaya ta wajibi ko hadaya ta abin nan. Abin da ya jawo, abin da ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya wannan umarni na cewa ku ci, fakulu minha, saboda a zamanin jahiliya kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi na magabata, kamar ruwayar Ibrahim an-Nakhai ya faɗa haka nan, Muqatil ibn Sulaiman shi ma ya ambaci wannan, cewa a lokacin jahiliya in suka zo suka yi hajji, to duk yankan da mutum yayi a dalilin wannan hajjin to ba zai ci ba, suna haramtawa kansu cin naman da suka yanka na hadaya. To shine Allah subhanahu wataala ya soke wannan hukunci nasu na jahiliya, cewa dan kai hadaya to ka ci daga abin da ka yanka, sawa'un na tadawu'i ne ko kuma na wajibi ne, ba na wajibi ne. Al-Hafiz Ibn Kathir a tafsirinsa yana cewa wasu daga cikin malamai ko wani daga cikin malamai ya kafa hujja da wannan aya akan wajabcin mutum dole in yayi layya sai ya ci wani abu daga namanta, cewa dole ne idan mutum yayi layya to ya yanki wani abu daga naman ya ci, saboda Allah subhanahu wataala ce faqulu minha, tunda ya ce ku ci to wajibi ne mutum ya ci. To shine Ibn Kathir yake cewa wa huwa qaulun gharibun, wannan magana ce wacce ke bakuwa, ma'ana magana ce wadda bata samu goyon baya daga sauran malamai ba, cewa dan mutum yayi layya wajibi ne sai ya ci daga abin da ya layya. Wannan babu wata hujja akan wannan. Abinda da yawa daga cikin malamai suke kai, kamar yadda Ibn Kathir yake cewa wallazi alaihi al-aktharuna annahu min babir rukhsati wal istihbab. Abinda da yawa daga cikin malamai ko mafiya yawancin malamai suke kai shine wannan, cewa ka ci sauƙi ne kuma mustahabbi ne ka ci wannan. Yahya ibn Sallam a cikin tafsirinsa yayi ruwaya daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya kasance duk sanda za a yanka masa raƙuminsa ko aka yanka masa raƙuminsa na layyarsa, to kafin ma ya bama wani sai ya fara ci, sai ya fara ci kafin ma ya bama wani. Kuma mustahabbi ne a kasa shi, wato naman da aka yanka na hadaya ko na layya, mustahabbi ne mutum ya kasa shi gida uku, kashi ɗaya ya ci, kashi ɗaya kuma ya bayar kyauta, kashi ɗaya kuma ya ba da sadaka. Wato kashi ɗaya ya yi amfani da shi, kashi ɗaya kuma ya yi kyauta da shi. Kyauta shine ka ba ma wani wanda ma kasancewa ba mabukaci ba ne, shine kyauta, ka ba masu wadata, su ma sun yi yankan su da su kansu, ka ba su. Kashi ɗaya kuma ka yi sadaka da shi, shine ka ba mabukata. Saboda hadisin da ya gabata, kulu wa at'imu wa tasaddaqu, kulu ku ci, wa at'imu ku ciyar, ku ciyar ma'ana ku bayar kyauta, kamar wanda zaka yi baki da za su zo ranar sallah gidanka, Ka ebo wani abu da ka yanka ka kawo musu su ci, kaga wannan ba sadaka bace, wannan kyauta ce. Sannan wata saddaku, ku ba ma wasu waɗanda suke mabukata. Wannan shine maganar da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Umar, kuma shine ra'ayin Imam Ahmad da Imam Shafi'i, cewa mustahabbi ne ka kasa naman layyarka gida uku, kashi ɗaya ka ci, kashi ɗaya kai kyauta da shi, kashi ɗaya kuma kai sadaka da shi. In da za ka ci mafiya yawa, wato ka ebi mafiya yawa daga cikin wannan kaso ukun ya zama naka ne na cinka da iyalinka, wannan ba laifi kai ba, ya halatta. Ko kuma ka ebi mafiya yawan ka ce duk wannan sadaka za a yi da shi, rabarwa za a yi, shi ma wannan ba ka yi laifi ba. Abinda dai ya fi inganci shine rabawa gida uku ɗin. Akwai waɗanda suke cewa za a raba shi gida biyu a ci kuma a yi sadaka. To amma wannan babu wani ruwaya da na samu daga sahabbai cewa sun raba gida biyu. Abinda aka yi ta samu daga wajen su shine rabawa gida uku. Gida uku an ruwaito daga Nafi, shi kuma daga maulansa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, yake cewa ad-dahaya wal hadaya thuluthun li ahlika wa thuluthun laka wa thuluthun lil masakin. Wato naman layya da kuma naman hadaya, thuluthun laka, ka ɗauki kaso ɗaya naka ne, wa thuluthun li ahlika, kaso ɗaya na iyalanka, wa thuluthun laka, kaso ɗaya kuma sulusi shi kuma naka ne, wa thuluthun lil masakin, kaso ɗaya kuma na mabukata. Wannan Ibnu Hazm ya fitar da wannan asar ɗin kamar yadda yake cikin littafinsa al-Muhalla. Saboda kaga ana Abdullahi dan Umar ya ce a kasa gida uku, kasa gida uku, kaso na farko naka na iyalanka, kaso na biyu kuma naka ne, kaso na uku kuma na mabukata ne. Haka nan Ibnu Abi Shayba a cikin al-Musannaf da at-Tabarani sun rawaito daga Alqama ibn Waqqas, shi kuma daga malaminsa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake ya kaso ɗaya kuma ya aika wa ɗan ɗan uwansa shine Abdullahi dan Utba dan Maguni, ya kawo shi cewa ruwaya ce ta Abu Musa al-Asfahani a wani littafin sa Al-Wadha'if da sanadi mai kyau, da sanadi kyakkyawa. Yake cewa Abdullahi dan Abbas yana bayanin sifar layyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai yake cewa wa yut'imu ahla baitihi thulutha wa yut'imu fuqara'a jiranihi thulutha wa yatasaddaqu ala as-su'ali bis-thuluthi. Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi ainihin alayya yakan kasa ta gida uku, iyalansa ya bar musu kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma ya aika wa mabukatan maƙotansa da suke daura da shi, ya aika musu kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma masu zuwa roƙo a ciki yake ba su. To malamai sun yi saɓani game da kasa wannan gida uku, shin za a kasa ta athlatan ne, wato thuluthi thuluthi, ko kuma kashi uku kawai za a yi? Akwai bambanci tsakanin a yi shi sulusi sulusi, wato bai ɗaya, a kasa ta kashi uku daidai wa daida, wannan shine athlath. Akwai kuma kasa su thalathan, a kasa shi gida uku. Aka ce kashi gida uku ba lalle ya zama daidai wa daida ba, a dai ce ga kashi na farko, ga na biyu, ga na uku. To malamai sun yi saɓani dangane da wannan. Ba duka sanda aka kasa abu uku yake zama daidai wa daida ba. Wannan shine kaso thalathan. Kaso athlatan shine thuluthi guda uku, wato a kasa shi daidai wa daida gida uku, kowanne ya zanto daidai dan uwansa. Abinda duk muka samu na ruwayoyi daga magabata, babu wani abin da yake nuna cewa suna yin wani abu na keke da keke wajen aunawa, a ce in an tashi sai an tabbatar da cewa kashin nan daidai yake da na biyu, na uku daidai yake da na ɗaya. Wato babu wannan da muka samu daga abin ɗinsu, kawai dai an ce suna kasawa gida uku. Saboda haka a nan kasawar za ta koma ga shi wanda ya yi layyar ne da yadda waɗanda zai bawa abin da ya yi layyar da shi. Idan ya zanto buƙatarsa, wato gidansa babban family ne, babban gida ne, akwai kawuna da yawa a gidan, buƙatarsa tana da yawa, ƙila ta fi ta waɗanda zai bawa maƙotansa, to shikenan sai kaga kasansa sai ya fi girma. In kuma ya zanto a'a, Bayan Allah da suke bibiyarsa suna so ya san musu suna da yawa. Saboda haka kaga a nan kasansu sai yafi yawa. Saboda haka ya danganta da buƙatar. Idan buƙatar shi ce tafi yawa, shi kenan kasansa sai yawa. Idan buƙatar wanda zai taimaka wa ne tafi yawa, sai zanto kasansu kuma yafi yawa. Amma dai kasawar ba dole bace. Akwai ruwaya wadda tana cikin sayo abin Jami'ut Tirmidhi wanda za ta iya zama asal game da wannan, inda hadisin Buraida, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulu ma badalakum, kulu ma badalakum wa at'imu wa dakhiru. Kulu ma badalakum, ku ci yadda kuka ga dama. Kaga a nan ba a takaita kan ga wani wato takaitaccen kaso ba, aka ce iya shi zaka ci. Ci akai kulu ma badalakum, ku ci iya wato buƙatar ku, iya yadda kuke so. Sannan wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ciyar da wanda kuke ganin za ku bawa, sannan kuma ku aje abin da za ku aje. A farkon lamari Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a ajiye naman layya sama da kwana 3 ba a cinye shi ba. Saboda haka duk abin da mutum ya yi na layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to kada a ajiye shi ya wuce kwana 3. In ba ka da buƙata to ka bawa wanda ke da buƙata. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shafe wannan hukunci, aka ce to mutane za su iya ajiye shi sanda duk suka so su yi amfani da kayansu. Aka ce wannan shekarar da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hani, akwai tsananin buƙata ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To daga baya kuma abubuwa da suka saisaitu suka daidaita, sai zanto an bar wa kowa zaɓi ya ajiye iya sanda ya ga dama. In ma zai ajiye har wata layyar ta zagayo, to wannan duk san ransa ne, yana iya yi. Ya zo a cikin ruwayar sahihaini, Annabi ya ce fakulu wadakhiru wa tasaddaqu, ku ci ku ajiye ku yi sadaka. A wata ruwayar a sahihaini hadisin Jabir, kulu wa tazawwadu, kulu wa tazawwadu, kamar waɗanda suka je hajji suka yi yanka a can, Annabi ya ce ku ci kuma ku yi guzuri, wato kuna iya ebo naman ma ku dawo da shi Madina in kuna buƙata. Saboda haka shi naman layya ana ci, ana sadaka a ciki, ana kyauta a ciki, ana ajiyewa, kuma ana yin ma guzuri in za a yi tafiya daga cikinsa. Ya zo a cikin sahihaini hadithin Salama ibn al-Akwa, Annabi ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru. Saboda haka kamar dai yadda Imam Malik ne yake faɗa, Imam Malik yana cewa la hadda fi ma ya'kulu wa yatasaddaqu wa yut'imu al-fuqara wal aghniya in sha'a nayyan wa in sha'a matbukhan. Al-Imam Malik yake cewa babu wani wato iyaka, ba wata iyaka ta abin da zai ci ko yayi sadaka ko ya ciyar da mabukata ko yayi kyauta ga mawadata. Ma'ana ba a yi masa wata iyaka ba, aka ce ga iya abin da zaka ci, ga iya abin da zaka yi sadaka da shi ko ka yi kyauta da shi, ga iya abin da zaka ajiye. Ce babu wannan haddin, babu wannan iyakar, abin a buɗe yake. Sannan kuma ba a iyakance masa akan ɗanye zai bayar ba ko dafaffe ko abin nan gasasshe ko soyayye, ba a yi masa wannan ba. Yace in sha'a nayya'an, in ya ga dama ya raba ɗanye, wannan ganin damansa ne. Wa in sha'a matbukhan, in ya ga dama ya bayar da shi bayan an dafa. Wanda duka mutum yana da damar yayi wannan. Abinda dai kawai Allah subhanahu wataala a nan yayi umarni da shi, umarni kuma na halacci, umarni na ibaha, ba umarni na wajabci ba, shine a ci. Fakulu wa at'imul ba'is al-faqir ko wa at'imul qani'a wal mu'tar. Saboda haka a nan Allah subhanahu wataala abinda yake umarni da shi shine a ci kawai. Zahirin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nuna cewa a wajen layya ana son yalwata wa iyali, ana son ka yalwata yadda zaka samu isasshe a abin nan, ka bawa iyalinka su ci, ka bawa maƙotanka gwargwadon abin da ka samu, da wanda zaka yi layya ko zaka yi hadaya. Mun ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadaya da raƙuma 100. Kaga ƙarewar yalwatawa kenan, a yi hadaya da raƙuma 100. Amma layya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ne da raguna guda biyu ƙosassu, raguna biyu ƙosassu. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Thauban.
Yake cewa zabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dhahiyatahu thumma qala ya Thawbanu aslih lahma hadhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka abin layyarsa, sannan yake cewa ya Thawbanu aslih lahma hadhihi, ka gyara mun wannan naman, ka gyara mun wannan, ka gyara mun wannan. Falam azal ut'imuhu minha hatta qadima al-madina. Wani a halin tafiya ne, halin tafiya ne, sallah ta kama, layya ta kama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka abin layyarsa, kuma ya riƙa cewa Thauban, ka yanka mun wannan ka gyara shi ka bani, ka yanka wannan ka gyara shi. Bai gushe ba yana ci har suka zo Madina. To shine Ibnu Abdul Barr yake cewa wannan hadisi yana nuna ya halatta ka ajiye naman layya, tunda inda ya rabar to babu maganar cewa suna tafe yana cewa gyara min naman nan ka bani, gyara min naman nan ka bani. Ya nuna cewa an ajiye, yana nuna halaccin ajiyewa, kamar yadda yake nuna halaccin yin layya a halin tafiya, a halaccin yin layya a halin tafiya. Haka Ibnu Abdul Barr ya kawo a cikin littafansa Al-Istizkar da At-Tamhid. Haka nan shi ma Al-Qadi Iyad ya maimaita wannan magana a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim. Wanda ya yanka an ce ya ci ya kuma ciyar da mabukata. Zai iya amfana da fatin layyar, wato fatin dabbobin layyarsa, zai iya amfana da fatar ta, ya je mai ta yayi buzu, ko a yi masa gafaka da ita, ko a yi masa dukkan wani abin da yake buƙata na amfani da wannan fata, ana iya masa ita, ana iya masa ita. Kamar a wancan lokacin da suke yin hatta tantuna, ake yin kayan sawa, duk zaka iya yi da waɗannan. Abinda aka hana shi ne ka sayar, bai halatta ka yanka ba ka sayar da fatar abinda ka yanka, ko kuma ka biya mahauci da ya maka yankan ko ya maka gyaran, ka biya shi da wannan naman, ko ka biya shi da fatar, wannan bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in tsaya wajen yanka abin nan ɗinsa, wajen yanka raƙuman hadayarsa. Sannan ya ce da ni, ka rabar da fatin, ka rabayar da abubuwan da suke kanta irin su sirdi da sauransu. Sannan kuma kada ka bawa mahautan da suka yi aiki a kansu, kada ka ba su komai, ma'ana a matsayin kuɗin jinga. Amma ya halatta in ka biya su abin da suka yi na aiki, to kuma ka ba su, in ka ga dama ka ba su daga cikin nama, tunda su ma dai suna cikin alba'is alfaqir din, suna cikin masu buƙata, matalauta. Saboda abin da aka hana ka shine ka biya su. Duk da cewa akwai wasu malamai suna ganin cewa hatta wannan kyautar ma kada ka yi su, su kuma su yi maka ragi, ganin cewa sun yi maka aiki, ka ɗau fatar ka ba su, ko ka ba su kai da ƙafa, su kuma su ga cewa to tunda suka yi maka wannan ihsan, ka musu wannan ihsanin, ba za su yi dan maka ragi a aikin da suka yi maka. To kaga wannan kuma kyautar taka ta shigo cikin biyan. To shi yasa wasu malamai suke cewa ma kada ma a gwada, sun yi sun gama, biya su su tafi. To amma dai a magana dai mafi inganci cewa a biya su din, biyan daban, in an biya su babu laifi. Daman ba za ka ma fara ba su ba har sai kun gama ciniki ma, tunda cinikin nan tun farko ma za ku yi su, ba lalle ma sun san za ka ba su ba. Saboda haka an kun yi ciniki, za mu yi maka a kaza, ragunan kaza mu gyara maka, feɗe maka, mu gyara maka a 10,000, shikenan an gama ciniki. Saboda haka in an gama, suka gama, ka ɗau 10,000 suka ba su, kaga dan ka kawo wani abu na nama ka ba su, babu maganar cewa kuma wannan ya sa su yi maka ragi, tunda ka sun riga sun karɓi kuɗinsu. Kuma a wannan marar ma da muke ciki, irin wannan zuciyar ma ba kowa ke da ita ba, mafiya yawan su ba kyauta ba, ko me zaka musu, amma kai sa'a ba a samu masu yanka suna ɓoyewa ba. Asa abin da yake faruwa kenan, wanda zai sace maka, kaga ai ba maganar wai dan ka masa kyauta maka ragi a ina. So wataƙila malamai suna maganar irin na zamanin su can, amma mu nan illa ma nadir wa qalilun ma hum, ba a ce babu mutanen kirki ba, akwai su, amma kuma su ne 'yan kaɗan. Sai ka ga an zo an ba wa mahuci, sai an sa masa mai gadinsa, ana yi kuma ana zara masa ido, shi ma kuma yana sata ido. Zai zo da ‘yar jakarsa, yana yi kamar ya yanke wani abu, sai ya jefa ciki, To kaga wannan har ka yi tunanin cewa wai zaka wai zai maka ragi, ai ba magana zai maka ragi. Saboda in zaka yi masa alheri ka yi masa kawai, amma ba wai ka ji tsoron wai wannan zai sa ya dubi idan kai ce ya maka ragi ba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan su cika ayyukansu na haji, wal yufu nuzurahum, kuma su cika alkawuran da suka yi, wal yatawafu bil baitil atiq, kuma su yi dawafi ga wannan daɗaɗɗen ɗaki ko yantaccen ɗaki. Allah subhanahu wataala ya umarce su. Akwai 'yar qadiya da zan ɗan ayi ta'liqi da ita kafin wannan, a dangane da yanka. Mutanen da suke tafiya hajji wasu sukan tambaya game da kuɗin da suke biya na abin layyarsu. Za a biya kuɗin abin layya, wasu ma tun daga nan za su biya a wasu bankuna na musulunci da ake karɓa, wasu kuma in sun je can tun a Madina za su biya. Akwai albankun tanmiya, albankun Islami littanmiya IDB, suna da wannan window ɗin da za ka iya biyan abin layyarka, kuɗin layya ko kuɗin hadaya ko kuɗin fidiya, duk ana biya a gurin. To wasu sukan tambaya cewa to yanzu ya hukuncin wannan, tunda wani abu ne da zaka biya, daga ka biya aka baka rasit shikenan. To wannan ya halatta, sunan shi tawkil, wato ka wakilta su ne akan cewa su yi maka yanka. Saboda haka idan ranar da aka ce an dawo daga Arfa aka zo Mina ranar 10 ga wata, ranar sallah, to ka ɗauka kawai an maka yanka, tunda babu maganar cewa sai ka ji an nuna maka. Akwai wasu 'yan ƙasashe da suke 'yan ƙwaƙwa, za su je har gurin yankan, su je su jawo ragon, su tsaya kan mahauci ya yanka a gabansu, sannan wai su ji cewa an musu. To wannan duk ƙwaƙwa ce, ba buƙata. Kai tunda ka ba da wakilci ko bai kai ka, ai duk wanda ka ce ka wakilta shi, ka amince masa, shikenan, wannan shi ya isa. In ma wani macuci ne wanda kuma a cikin waɗanda muka san suna yi, wanda hukuma ta yarje musu kamar IDB da suke yi, da kuma wasu wato hukumomi da aka yarje musu su yi wannan, ba a samun cuta a cikinsu. Suna tsayawa su yi abin da muka sani kenan, suna tsayawa su yi kamar yadda aka umarce su. Haka suna ma ɗaukar likitoci da kuma ɗaliban ilimi wajen tantance dabbobin. Kafin ma a yanka dabba da sunan mahajjaci, sai an tantance cewa wannan dabbar a likitance tana da kyau, sannan a shar'ance ba ta da matsala, sannan ake yanka. Wataƙila in kai za ka yi ma ba lalle ne ka yi wannan tantancewar ba. Saboda haka idan mutum ya riga ya biya wannan, to don ranar 10 ga wata, ranar da ake yanka, kawai ya ɗauka shi an masa yankansa. Don haka ya lissafa abu na gaba ne kawai, jifa da aski da ɗawaful ifada su ne kawai a gabansa. Don haka kai ya tsaya yana tunanin an masa ko ba a yi masa ba, zai cire ihraminsa ko ba zai cire ihraminsa ba. A magana mafi inganci, in kai ɗaya daga cikin abubuwan nan huɗu da ake yi a ranar, shikenan ka fita daga kayi tahallulul asghar. Saboda haka kana iya cire kayanka, ka yi wanka, ka ci gaba da harkokinka. Saboda haka da zarar aka sauko, ko da baka samu yin jifa ba, in dai ka biya kuɗin layyarka, to shikenan ka ɗauka yanzu an maka layya. Wannan shine magana wacce take ingantacciya. A guji waɗanda suke zuwa gidajen alhazai, su ba hukuma ba, kawai su suna cewa ku ba mu kuɗi za mu yi muku. Yawanci a nan ake samun 'yan damfara, a nan ake samun masu yin damfara. Ban ce duka suna yin damfara ba, amma a cikinsu irin masu ɗaiɗaikun nan, a nan ne ake samun mutum ya shigo muku da rasit ɗinsa a hannu, yana yanka muku, yana rubuta sunanku. Amma idan ya zanto na hukuma ne, wanda hukuma ta sani, To wannan babu matsala, kuma insha Allah ka fita a wato raqabarka ta abin zimmarka ta barranta, inda har ka riga ka biya su, zimmarka ta barranta, ba abin ka komai. Allah subhanahu wataala ya ce thumma liyaqdu tafasahum, sannan su kammala aikin hajjin su, wato alhazai su kammala sauran ayyukan hajjin su. Dole a nan an yi maganar yanka, to sannan Allah ya yi maganar sauran aikin hajji gaba ɗaya. At-tafas, wasu daga cikin malamai suna cewa a luga Laraba ba su san kalmar tafas ba a cikin luga, wato Alqur'ani ne ya fara zuwa da ita, kuma ake ga aka samu ma'anoninta a cikin littafan tafsiri. To amma da yawa kamar Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai sun fassara at-tafath da al-manasik kullaha, cewa ana nufin duka ayyukan aikin hajji gaba ɗaya, aikin hajji shi ake nufi da at-tafas. Wasu kuma suka fassara shi da kazanta da take kasancewa al-awsakh, abin da yake kasancewa tare da jikin mahajjaci, tunda zai ɗau wani lokaci ba tare da ya samu damar yin wanka ba, ba tare da ya yanke akaifa ba, ba tare da ya aske gashin jikinsa ba. To in ya zanto yayi kwanaki a haka, babu shakka zai zanto akwai wani abu a jikinsa da zai riƙa mata hamami. To shine wasu malamai suka ce shine at-tafas din, shine abin da ake cewa kazantar a kawar da ita. Anan Allah subhanahu wataala ya ce thumma liyaqdu tafasahum, thumma liyaqdu, wanda ita ce qira'ar Mutahafs. Akwai qira'ar Warsh da qira'a da ruwayar Qunbul daga Ibn Kathir da ruwayar Ibn Amir da Abu Amr, waɗannan suna karantawa bi kasril lam, thumma liyaqdu, thumma liyaqdu. Amma sauran makarantan kuma sun karanta shi da iskanil lam, thumma liyaqdu tafathahum. To lamu din lamul amri ce, in kuma kai mata kasara ta zama lamu ta'lil, liyashhadu ta zama adafi ne akan liyashhadu manafi'a lahum thumma liyaqdu tafathahum. Amma ka ce thumma liyaqdu, wannan kuma umarni ne daban, lamun ta koma lamul amri ce. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, so cika shi aikin hajjin su kamar irin jifa, su yi jifa, sannan su aske gashin kansu, sannan su cire gashin hamatarsu, sannan su rage gashin bakinsu, su yanke akaifarsu, sannan su yi dawafi ga ɗaki na Ka'aba, su gusar da dukkan wani datti da yake jikinsu. Wanda duk yana ƙarƙashin kalmar tafathahum da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Nizamuddin Al-Hasan ibn Muhammad an-Naisaburi a cikin tafsirinsa Gharaibul Qur'an wa Raghaibul Furqan, a ciki yake cewa malaman tafsiri ajma'a ahlut tafsiri, malaman tafsiri sun yi ijma'i ala anna al-murada ha huna, abin da ake nufi da wal thumma liyaqdu tafathahum, ya ce izalatul awsakh waz zawaid, ana nufin kawar da kazanta da yake jikin mutum da wasu abubuwa da suka karu suka yi yawa, kamar akai fa ko gashi, ka qassu sharibi, kamar ya rage gashin bakinsa, wal azfar, ko ya cire akai fassa, wa natfil ibti, ko ya cire gashin hamatarsa, wa halqil anati, ko ya aske gashin gabansa. Saboda haka taqdirin aya thumma liyaqdu izalata tafasin, sannan su kammala cire kazantar da take jikinsu. Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim sun yi ruwa daga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa ya'ni bitafas, abin da ake nufi da attafas wad'u ihramihim, su ajiye haramin su min halqir rasi, bayan sun yi aski, wa lubsi thiyabi, ko su sa kayan, wato kayan su na gida, wa qasl asfari, ko kuma su yanke akai fasu, wa nahwi zalika, da sauran abubuwa. Wato abin da ake nufi da tafas shine su cire ihramin su, su aske kansu, su sa tufafin su na gida, su kuma yanke akai fasu. Sannan Allah ya ce wal yufu nuzurahum, sannan su cika alkawarin su da suka yi na bakance, wato su cika abin da suka wajabta wa kansu wanda ba hajjin ce ta wajabta musu ba, wato ba a wajabta musu su a hajji ba, amma kuma su sun wajabta wa kansu za su yi wasu ayyuka na alkhairi a lokacin da suka je hajji ko suka je umara, su wajabta wa kansu wani abin da Allah bai wajabta musu ba, kamar mutumin da zai yi ifradi, babu hadaya a kansa, amma sai ya yi alwashin cewa shi zai yi yanka bayan ya gama hajjinsa. To wanda ya zama masa bakance.
Ya zama masa nazar. Ko mutum yayi bakancin cewa ainihin zai yi itikafi, ce in ya je an gama hajji ko kafin a fara hajji zai itikafi na kwana 3 a masallaci mai alfarma. Wannan ya zama masa nazar. Ko ya ce zai yi sadaka, zai sayi wani abu ya yi sadaka ko kuɗi zai ba da shi sadaka ga mabukata, wanda duka yana cikin annazar, wato alkawari da bakance da ya zama wajibi ya cika, wacce zai sayi dabba ya yanka ya raba namanta ga mabukata. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya irin wani alkawarin wanda bai zama masa wajibi ba da farko, ba a tilasta shi sai yayi wannan ba, amma shi da kansa ya daukawar kansa wannan alkawarin cewa zai yi, Allah ce to ya cika wannan alkawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda duk yayi alwashin zai yi wa Allah da'a, to lalle yayi wa Allah wannan da'a. Wanda kuma yayi alwashin zai saba wa Allah, to kada ya kuskure yayi wannan saban. Saboda haka wajibi ne a mutum yayi wannan. Wannan aya dalili ce da take nuna cewa duka nau'ukan aikin hajji, ifradi, tamattu'i, kirani, dukkan su in an ga dama ana iya yanka. Shari'a ta yadda da haka. Shari'a ta yadda a yanka. Kamar mutumin da ya ɗau wato ya ɗau ifradi babu yanka a kansa, amma sai alkawarin zai yi, to yana iya yi, yana iya yin yanka a ciki. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi yanka a dukkanin nau'in hajjin da suka yi. Kowace hajji suka yi sukan yi masa yanka ba tare da sun bambance tsakanin wanda yake wajibi a kansu da wanda bai zama wajibi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tafi umararsa ta Hudaybiya, umratul Hudaybiya, da zai tafi ai da dabbobinsa ya tafi, da dabbobinsa ya kora ya tafi da su. Duk da cewa umara ba ta da wani yanka, ba a cewa don kayi umara sai kayi yanka. Wani hajji ne ake samun nau'in da ake masa yanka, amma umara babu yanka a cikinta. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kora abin yankansa, sai da ya kora abin yankansa. To kaga wannan ya nuna kenan ana iya yanka ko da kuwa ba a hajjin da yankan ya zama wajibi a cikinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yana ma Madina, bai je hajjin ba, amma idan lokacin hajji yayi zai aika da abin hadayarsa can, kamar yadda Nana Aisha take faɗa, zai aika da abin hadayarsa. Bai je hajjin ba, amma za a samu raƙuma lafiyayyu a musu alama. Annabi ya ce a tafi da su. Zarar aka sauko daga Arfa kashe gari ranar sallah, ana yanka na kowa, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yanka nashi raƙuman a raba mabukata. Saboda haka ana yi. Allah subhanahu wataala ce wal yufu nuzurahum, su cika bakacen su. Wanda idan muka dubi cewa siyakin ayoyin gaba ɗaya ya ɗauko tun daga maganar da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim alayhi salam, wa ana li Ibrahim makan albayt, kaga Allah tushrik bi shay'a, kaga duk har yanzu a cikin maganganun da Allah ya yi da Annabi Ibrahim ne ake karanta mana. Wanda ya nuna kenan bakance yana cikin shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Wato a cikin shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam akwai bakance. Mutum ya yi shi alwashin cewa zai yi wani aikin da'a. Bakance akwai wanda yake bakance ne sakakke buɗaɗɗe, wato kawai ka yi alwashin cewa za ka yi azumi kwana 3, ko ka yi alwashin cewa za ka yi sadaka ta 1000, ba tare da ka jingina abin da wani abu da Allah zai baka ba. A'a, kawai dai ka yi wa Allah alkawarin za ka yi wannan. To wannan ya halatta, ya halatta mutum ya yi wannan. Akwai kuma alwashin da kake allaka shi, wato kake jingina shi zuwa ga samun wani abu daga wajen Allah. Mutum ne bai da lafiya, ce Allah in ka bani lafiya zan yi kaza. Ko mutum ne yana neman aiki, ya ce Allah in ka bani aiki na samu aiki kaza zan yi kaza. Ko kuma yana neman kwangila, ya ce in na samu kwangilan nan zan yi sadaka ta 100,000. To wannan bakance ne da ba a son yin shi, makaruhi ne yin sa. Ka ce Allah in kai kaza ka min kaza ni kuma zan maka kaza. Wanda ya nuna kenan za ka yi wa Allah ruwa da ibadarka har sai shi ya yi maka sannan ka yi masa. Abinda Bahaushe ce walbani walbaka walhana ni kuma walƙememe. To To bakancan walbani walbaka makaruhi ne, makaruhi ne. Annabi ya ce wannan wani abu ne da ake kwata daga wajen marowaci, wato shi ba zai yi alheri ba sai in an masa shi ma. To kaga kenan Ubangiji in yayi masa kamar kwatar abin aka yi a hannunsa ba da san ransa ba. To amma bakanci kowane iri idan mutum ya riga ya yi shi, to ya zama wajibi kuma akan sai cika, sawa'un wanda aka ce ya halatta kai tsaye ibtida'an, ko kuma wanda aka ce makaruhi ne. In dai kuma ka riga ka yi shi, to kuma ka shiga ƙarƙashin waɗanda ya wajaba su cika wannan bakancan, ya zama wajibi akan ka ka cika. Saboda haka kada ka yi bakance kuma daga baya ka zo kana cewa to kai yanzu abin da ka yi bakancen nan yayi yawa, ya za a yi kenan? Sai ka yi. Ba ra'anan da wani ya ce ya yi bakancen zai raka a 1000 a azumi, ya ce ko? To ban sani ba, yana da yana yi daga bara dai zuwa yanzu dai ba zai gaba azumi 1000 ba, saboda ka zai kwashi shekaru.
Na kuɗin corona.
Eh, na kuɗin corona. Muna tuna masa in ya manta, azumin sa yana nan a kansa. To da zarar mutum yayi bakance, to wannan wajibi ya cika. Wannan shine sigar da take wal yufu nuzurahum, siga ce ta umarni, lalle wajibi su cika bakancensu. Allah subhanahu wataala ya yabi masu cika bakance, ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakancen da suka yi, suna tsoron wani yini da azabarsa take mai watsuwa ce, mai tartsatsi ce da take shafar kowa da kowa. Allah ka kiyashe mu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.